Gimbiya, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim.
Sai da na yi musu alheri na roƙe su su kular min da shago, kafin na dawo suka fito suka raka ni har wajen mota. Daga salon na je shagona na kayan yara, nan ma muka lissafa komai, na ce su tura min kuɗina ta asusu, zan saka a ƙara odar kayan, don kayan na tafiya sosai ba laifi. Ni na san ko rabuwa Alhaji ya yi da ni, ba zan wulaƙanta ba, ina da abin da zan rufa wa kaina asiri da yarana. Ɗan ramar da na yi ya sa na yi kyau da haske, kitson da na yi ya ƙara fito da ni. Sababbin kaya wajen biyar-biyar na ƙara ɗebo musu. A hanya na tsinci abubuwan da ba za a rasa ba. Akwai wani mabaraci da na fara sabo da masa sadaka, don yana bala'in yi min addu'a, wanda ina bala'in jin daɗinsa. A matsayina na marainiya, na san sai na wuce wajen da yake bara zan isa gida. Haka ne ya sa na siyi kayan abinci a hanya don da dukkan alamu yana da iyali. Dan akwai ranar da na bashi 1,000 kafin na ja motar na ji yana faɗa wa ɗansa da suke fita bara tare akan ya yi sauri ya kai gida a yi cefane. A ranar sai da na ƙara masa kuɗi, kuma haka ya tsaya a raina. Rashin fitar da bana yi ya sa ban ƙara masa alherin ba. A bayan but aka saka min kayan abincin, don yanzu ina bala'in jin daɗin sadaka da Maman Hanan ta kwaɗaita min, ladar da ke cikin yin sadaka, da tanadin da yake zame maka a lahira. Rashin nutsuwa ya hana ni ma fara zuwa makaranta. Ina zuwa wajen mabaracin da ke dogara sanda na yi fakin ɗin motata a gefe, na kira ɗansa da suke barar tare na ce ya zo ya ɗibi kayan abinci. Rabin buhun shinkafa ne sai su taliya, makaroni, indomi, mai, magi, omo, sabulun wanka da na wanki, sai semo. Ɗansa jiki na rawa ya hau ɗaukar kayan abincin, yana kaiwa gefen baban nasa da ke lalubar iska da mai suka samu. Sai da ya gama na ɗauko 10,000 da na yi niyyar bashi na ƙarasa gabansa, na damƙa masa ina ya je gida ya ɗan huta ya ajiye bara na kwana 2. Baban nan har da kukansa sai kwarara min addu'a yake, da na ji daɗinsa har cikin zuciyata. Addu'ar Allah ya ɗora ni akan maƙiyana da yake ta nanatawa, daɗi kawai yake min. Wajen 6 na isa gida, ina tunanin dacewar ma fara zuwa Abuja, na ga halin da Kishatu ke ciki, kafin na wuce Nijar, inda na yanke fara sauka a Abuja. Na kama mana hotel na kwana 2 idan na duba Kishatu sai mu wuce. Ina ganin motar Alhaji na san ya dawo. Kaina tsaye na shige fat ɗina, sai da na yi wanka na yi sallar magariba na ɗora mana indomi a faranti ɗaya muka ci, sai da muka yi sallar isha'i na ɗauko wayata don gwara na sanar masa tun yanzu, don gobe da sassafe zan wuce. Gabana har faɗuwa yake da na ji wayar na ringin, wata wajen biyu ba wasa ba, banda ta kama da ba zan kira shi ba, har zan haƙura idan har ya sake ringin bai ɗauka ba na ji an ɗauki wayar. Ina ƙoƙarin magana na ji muryar Hafsa na waye ne? Kamar zan loka mata ashar haka na ji. Yanzu tana nufin ba ma ta san ni ke kira ba. Yanzu ma ita Alhaji zai baiwa wayar akan ta ɗauka. Kashe wayar na zuciyata na tafasa. Don gani nake Hafsa da Alhaji sun ma raina min hankali. Miƙewa ne na nufi fat ɗin Hafsa. Don gwara ma na je can da kaina zan wanke ta tas da Alhaji. Ko da na isa kai tsaye na shige falon. Hafsa na zaune a falon ta ci kwalliya har da jan baki. Anisa da Sahab na zaune a falon. Kallo ɗaya na mata na ga cikinta ya ɗan turo. Rabon da na sa ta ido na gani gata tun ranar da Alhaji ya min wannan wulaƙancin. Ban ma san kaina ba ɗan kwali ba don riga na saka iya gwiwa. Tana gani na ta miƙe tsaye tana Rashiƙa ni sai yanzu nake tunanin kamar ke ce kika kira Alhaji. A falo ya bar wayar yana cikin ɗaki. Hafsa kenan. Ke fa murna kike Alhaji ya juya min baya ko? Hafsa kar ki manta fa ke mace ce. Wai har Alhaji ya rinƙa kwana a wajen ki ranar girki na baki taɓa damuwa ba. Hasali ma da hannu biyu kika karɓe shi kina murna. Na zama bora a cikin gidan nan ɗanki ya nemi lalata Abla. Baki ƙara tunanin duba Abla don ki ga halin da take ciki ba. Hafsa dama haka kike? Ikon Allah. Wannan wane irin magana ne kike yi? Na ga nan na baki haƙuri kuma batun na bar Alhaji yana kwana a fat ɗin nan ni na ce ya rinƙa kwana? Ko na isa na hana shi ya kwana? Murnar ma zan yi don kuna faɗa. Ni maye nawa a ciki? Na ga kafin Alhaji ma ya juya miki baya ni ya fara juyawa. Bayan tsawon shekara 6 kina nufin ni ba mutum bace ba kenan? Ashe ba daɗi kenan. Ni fa zuciyata fes take in gaya miki. Ban taɓa abu wai don na raba ki da Alhaji da zuwan da kika yi kika tarar da mu ba. Kuma ko faɗan da kuka yi da ban san mai ya haɗa ku ba. Ai na yi iya ƙoƙari na ɗin to ya mun kashedin na fita a maganar ya kike so na yi. Ina ƙoƙarin magana Alhaji ya fito daga ɗakinsa. Hafsa ta yi sauri ta koma ta zauna.
Idonsa a kaina kamar yadda idona ke kansa. Kallona kawai yake kamar bai taɓa ganina ba. Ni kuwa wani irin tsana da haushinsa na ji ya dirar min, idan har shi ne autar maza na haƙura da aurensa. Wajensa na nufa don bai motsa ba. Ina zuwa gabansa ya dafa kansa da hannu biyu yana salati ƙasa-ƙasa. Ni kuwa hannuna na miƙa masa ina, "Ba ni takardata Alhaji. Ka sake ni don na haƙura da aurenka, ka je can ka ƙarata da kai da matarka." Hafsa miƙewa ta yi tana, "Ke dai Rashiƙa kina da matsala, yanzu meye abin cewa a sake ki? Ko kin san Alhaji yanzu a wuya yake, kar ki zo ki jawo wa kanki." Ke kike tsoron saki Hafsa. Saki na zai yi don kin fi dacewa da shi. Kin ga idan na baki waje sai ki rinƙa goya abinki. Na galla mata harara na juyo kan Alhaji da ya zuba min ido. Na ƙara miƙa masa hannu ina, "Ka bani takardata, tafiya zan yi."
Matsowa na ga ya fara yi, kafin na ankara sai na ga ya rungume ni. Hafsa ta ce, "To." Ta ɗauka idan ta ci gaba da bin Alhaji tana ba shi haƙuri a kan laifin da ta masa da na Mujahid zai haƙura, sai dai Alhaji wani irin ɗauke mata wuta ya yi, ko kallon inda take ba ya yi balle ya ci abincinta. Yana dawowa daga aiki zai shige ɗakinsa ya kulle, balle ta bi shi ɗakinsa ta ba shi haƙuri. Ta ƙara masa maganar Rashiƙa da ta kasa gane mai ya haɗa su, don ba ta manta ita ma ƙoƙarin da Rashiƙa ta yi da suka samu saɓani ba, ga shi tana tsoron ta tunkare shi ma da maganar, tunda ya ce idan ta sake maganar a bakacin aurenta, wanda gani take Alhaji duk yana cikin ƙunci ne saboda faɗan da yake yi da Rashiƙa. Ta duba ta hanga ta rasa har mai Rashiƙa ta yi masa dare ɗaya da ya gwammaci fita daga sabgarta yake kwana a fat ɗinta. Sati biyun da ya biyo baya duk a cikin ƙunci ita ma ta yi shi, ga shi tana so ta ƙara leƙa Rashiƙa, amma tana tunanin leƙa tan zai sake jawo wani matsalar, don ba lallai Rashiƙa ta yarda Alhaji ba ya kula ta ba ita ma, za ta iya zargin ma karɓar girkinta take yi. Ta san Rashiƙa na ciki da ita da laifin da Mujahid ya yi wa Abula, gani take tana iya zuwa ma wajenta Rashiƙa ta ƙara harzuƙowa, tunda ta sha alwashin sai ta ɗauki mataki a kan Mujahid da ita ma take fushi da shi. Addu'ar shiriya kawai take masa, don ko gaisuwarsa ba ta amsawa, duk da yadda ya dage da ba ta haƙuri da rantsuwar ya daina. Ganin ya dame ta da ban haƙuri ya sa ta ce ya wuce ya je ya ba wa Rashiƙa haƙuri, don abin da kawai zai yi kenan ya wanke kansa a wajenta. Mujahid kuwa ya yi jigum, ganin Hafsa na masa wani irin kallo ya sa ya ce zai je ya ba wa Rashiƙa haƙurin. Daga haka ya miƙe ya yi waje. Ko da ya fita wajen fat ɗin Rashiƙar ya yi, Hafsa na kallon sa. Sai da ya ɗan shiga ciki don wajen ƙofar da ake bugawa korido ne, Hafsa ba za ta iya hango ba. Haka ne ya sa ya coge ya ƙi bugawa, don ba zai taɓa iya ba wa wata Rashiƙa haƙuri ba, ko da kuwa kashe shi za a yi. Sai da ya samu mintuna ya dafa kumatunsa ya fito, yana haɗa rai, don sharri zai yi wa Rashiƙa a kan marinsa ta yi, ta kuma masa gargaɗin kar ya ƙara zuwa. Yana zuwa wajen Hafsa ya sunkuyar da kai ya fara magana cikin rawar murya, a kan yana bugawa Rashiƙa ta fito ta zabga masa mari, ta kuma ce kar ya sake saka ƙafarsa a fat ɗinta, ba shi kaɗai ba har ita kanta Hafsa ba ta so ta ganta. Hafsa ido ta zuba wa Mujahid, a yacce ta ga ya yi raurau da fuska ya sa ta ji wani irin baƙin ciki ya rufe ta, don har ga Allah ta ji haushin abin da Rashiƙa ta yi, duk da Mujahid ya yi mata laifi da ta san da ciwo, amma tun da har ya je ba ta haƙuri ai ya ci a ce, ko ba za ta haƙura ba ta kore shi ba, sai ta ƙara da marinsa. Idan ma ta mare shi meye na haɗawa har da ita? Ba ta ce masa komai ba ta shige ciki, tare da alwashin fasa ma zuwa wajen Rashiƙa kwata-kwata, don ƙila ita ma za ta iya zuwa ta huce haushi biyu a kanta, na Mujahid da Alhaji da ke kwana a fat ɗinta. Washegarin ranar tana zaune tana jiran fitowar Alhaji da ba ma ta saka shi a idonta ba jiya, don da ya dawo zamansa ya yi a mota, bai shigo ba. Tun tana gadi har sai da ta fara barci, ta shige ɗaki ta kwanta. Wajen 11 ya fito fuskar nan tasa a haɗe. Hafsa kuwa ta yi ƙasa da murya ta hau gaishe shi, ya amsa ciki-ciki. Har zai wuce ya tsaya yana, "Zan kai Mujahid Kaduna, na yi magana da wani babban soja, zai fara makarantar sojoji. Mutumin a tsaye yake ba zai ba wa Mujahid damar wasa ba, don duk na faɗa masa halin da yake ciki, har na shaye-shayen da yake da lalacewar da yake son yi. Ya min alƙawarin duk zai daina, don har Islamiyya ya ce zai saka shi." Hafsa washe baki ta yi tana, "Alhamdulillahi, wallahi na ji daɗi, ƙila zuwansa zai saka ya nutsu." Alhaji Wada gaba ya yi bai tsaya jin abin da ta ci gaba da cewa ba, don ya faɗa mata ne kawai don ya bi ta haƙƙinta, don yadda yake ganin baƙin Rashiƙa ita ma Hafsa baƙinta yake gani, don ya kasa ganin farinta na ɓoye-ɓoyen da ta masa, da Alhaji Musa da ta fifita a kansa.
Washegari ya tattara Mujahid da kayansa suka nufi Kaduna, bayan dogon wa'azi da nasiha da Hafsa ta masa. Kwana ɗaya ya yi a Kaduna ya dawo, bayan ya roƙi abokin nasa a kan ya saka masa ido a kan Mujahid sosai, yana yin abu ba daidai ba a kira shi a waya. Hafsa kuwa ganin ya dawo bai fasa share ta ba, duk da ɗan kwalliya da take da ɗan ƙoƙarin jan hankalinsa, ya sa ta nemo Hunkam a waya, cikin kuka ta sanar mata halin da take ciki, don ta rasa gane ita laifin da ta masa da zai share ta. A nan ta ba ta shawarwari ta ce ta samu lokaci ta shigo. A cikin satin ta je wajen Hunkam, ta gyare mata jiki ta tsuma ta da turarukanta masu azabar ƙamshi da sirri, ta ɗauko na jan hankali ta ba wa Hafsa, a kan ta shafa a jikinta ta kuma tabbata Alhaji ya shaƙi ƙamshin. Ta tabbatar mata sai Alhaji ya kula ta, ko ta yi dabara wajen samun makullin ɗakinsa, idan ya dawo ta je ta same shi. Ta ɗan koya mata kirsa da yacce za ta sake mai da kanta yarinya wajen shagwaɓa. Hafsa godiya ta yi mata ta dawo gida, duk da tabbacin da Hunkam ta ba ta, sai take ganin kamar Alhajin ba lallai ya saurare ta ba. Haka ta shiga kicin ta girka masa abincin da ya fi so, ta ci kwalliya a cikin riga da siket, da duk rabin surarta sai da ya fito. Sai da ta zo saka turaren ta ji zuciyarta na tashi, kafin ta gane mai ya haddasa mata tashin zuciya sai amai. Ko rashin lafiya take ba ta fiye amai ba, ciki kawai ke saka ta amai. Take ta tafi lissafi, ta ga wata 2 kenan rabon da ta ga al'adarta. Tuni wani irin farin ciki ya rufe ta, don burinta dama ta ga ta samu ciki. A cikin nishaɗi ta kasance har Alhaji ya dawo, duk da zuciyarta da ta ji yana tashi, da ta san sharrin cikin da take ɗauke da shi ne, haka ta bulbula humrar a jikinta ta ƙame a falo, don ta samu makullin ɗakin Alhaji a cikin tarkacen makullin da ke ɗakinta. Tana ɗaki tana sallah ta ji dawowarsa, tana idarwa ta yi waje, ta san ɗakinsa yake shigewa, haka ne ya sa ta bi shi ɗakin, ta san ƙila ya sa makulli, sai dai tana tura ƙofar ta ga ƙofar a buɗe. Dama cire hijabin ta yi don so take ta ɗan ja hankalinsa ita ma, na shanunta sun leƙo waje. A tsaye yake yana cire kayan jikinsa, shigowarta ɗakin ya sa ya ɗan haɗa rai, amma sai ya kasa kau da idonsa a kanta. Ita kuwa ta yi amfani da wannan damar wajen ƙarasawa wajensa, tana zuwa ba ta yi wata-wata ba ta rungume shi tana, "Fushin ya isa haka Alhajina, ni dai don Allah ka sauko haka ina azabtuwa wallahi, ko bacci ba na iya yi, na san na yi kuskure ka yi haƙuri ka yafe min don Allah," ta ƙarashe cikin shagwaɓa. Alhaji ko ya lumshe ido ya ji ƙamshin jikinta na neman rikita shi, da laushin ƙirjinta. Wanka ya so shiga amma sai ya kasa daurewa sai da ya samu nutsuwa da ita. A ranar Hafsa a ɗakinsa ta kwana, a kan ƙirjinsa cikin nishaɗi da jin daɗin yadda ya birkice mata. Daga lokacin kuma suka shirya, ta dage wajen ado. Ko da ta faɗa masa cikin da take ɗauke da shi sosai ya nuna farin cikinsa, ganin ya ma manta kamar yana da Rashiƙa, don ko bata je ɗakinsa ba sai ya kira ta, ya sa ta ƙara masa maganar Rashiƙa, a kan ya haƙura haka kar Rashiƙa ta ɗauka daɗi take ji. Take Alhaji ya haɗa rai, har da fushi da ita, a kan kar ta sake yi masa maganar Rashiƙa, don ranar da ta sake zai ba ta mamaki. Sai ga shi silar maganar sai da ta janyo wa kanta ya yi fushin kwana 2 da ita, da ƙyar ta samu ya sauko. Ta sa a ranta ta daina masa maganar, don ba ta san mai ya haɗa su har haka ba, tunda ita ma Rashiƙa ta share shi, ba ta taɓa zuwa fat ɗin don ta masa magana ba, don haka ido ne nata, ta san tana zaune za su shirya, don ta san yana son Rashiƙa. Abin da ta masa har ya yi wannan dogon fushin ba ƙaramin abu ba ne, har ta rinƙa kawowa ko cin amanar Alhajin ta yi, ya kama ta, sai kuma ta yi istigifarin zargin da ta mata. Rashiƙa. Hankaɗa Alhaji na yi da na ga ya ma raina min hankali. Rai a ɓace na sake magana ina, "Ka ba ni takardata wallahi na haƙura da aurenka Wada, da gaske nake." Girgiza kai ya fara yi ya ƙara nufo wajena yana, "Gimbiya Allah kar ya nuna min ranar da zan rubuta miki saki da hannuna, mutuwa nake fatan ta raba mu." Wani irin kallo na masa tare da kauce masa don riƙo ni yake son ya ƙara yi. Da alama ya manta da Hafsa ma na wajen, da ta fara mm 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 mm. Gani nake Alhaji raina min hankali kawai ya yi, gani nake wulaƙanta ni kawai ya so yi, ba wani asiri da aka masa. Idan har ba a hayyacinsa yake ba ba yacce zai rungume ni, har ya tsaya min banzar magana da kirana da Gimbiya. Yau da ban tako na zo wajensa ba, da haka zai jingine ni, ba tare da na san matsayina ba. Soyayyar da ya ci da Hafsa da girkina duk da ya jibge mata, ya sa matarsa ɓulɓul da ciki, har Alhaji zai iya shafe wata 2 ba tare da na ishe shi kallo ba, wai kuma don ya raina min hankali, shi ne zai zo ya rungume ni da ya ga na zo.
Ni kuma na gama aurenka Wada, idan ba ka ba ni takardata ba ka ba ni a kotu, na ce tare da juyawa, ya kuwa biyo bayana da sauri. A daidai lokacin da na zo saitin Hafsa take tsaye, ya riƙo hannuna yana, "Gimbiya, mai na miki da kike son rabuwa da ni?" Ina juyawa na ɗauke shi da mari don a wuya nake, a kuma yadda nake ji na da zai sake ni haka na fi so. Hafsa kuwa salati ta saka, Alhaji ya zuba min ido tare da dafa kumatunsa, ni kuwa na kwashe shi da harara daga sama har ƙasa ina, "Ka zuciya ka sake ni, ka je ka ci gaba da zama da matarka." Daga haka na yi waje ina jin zuciyata na ƙuna, don tuni na yi fatali da tunanin da ya zauna min a zuciya a kan asiri aka yi wa Alhaji. Na fi yarda borin kunya da wulaƙanci ya sa ya juya min baya, saboda na gano abin da Mujahid ya yi wa Abula, shi ne ya ɓullo min ta wannan hanyar, don kawai ya wulaƙanta ni. Ina shiga fat ɗina na kulle ƙofar na shige ɗaki, su Abula sun daɗe da barci, sai da na kwanta na hau rera kuka, don har ga Allah na ji ciwon abin da Alhaji ya min, don a yanzu gorin da ya min ya ƙara faɗo min. Sai da na ci kukana na gode Allah, na shiga banɗaki na wanke fuskata, na dawo na kwanta, don sai ƙarfe 1:30 zan tashi. Kiran Alhaji kuwa sai shigowa yake wayata, ga tes ɗin da yake ta turo min da ba na buɗewa, ba abin da zai faɗa min da zan saurare shi, kuma ba zan fasa tafiyata ba, don na tsani gidan da mutanen da ke cikin shi. Ɗan baccin da nake kafin na tashi da daddare, sam ban iya yi ba, saboda ɓacin rai. A kan idona 1:30 ta yi, na tashi na shige banɗaki na ɗaura alwala, na zo na tada sallah, sai a lokacin na ɗan fara samun natsuwa, ɓacin ran da nake ciki ya fara raguwa. Wajen 3 na ji ana shafa windon ɗakin, ana ɗan ƙwanƙwasawa, gabana sai da ya faɗi don ɗakin da duhu, don kashe fitilar na yi, iya Abula ke kwance a saman gadon, Imrana da Abul na ɗakinsu. Cikin sanda na miƙe na nufi wajen windon, ina ɗan ɗaga labule na ga Alhaji ne sanye da jallabiya. Tsaki na ja na saki labulen, na koma kan sallaya na ci gaba da jan carbina, don gani nake ya gama ma raina min hankali. Ban san sadda ya bar windon ba, na kwanta a kan sallaya barci ya yi awon gaba da ni. Alam ɗin sallar asuba ne ya tashe ni, idona cike da barci na shiga banɗaki, na sake ɗaura alwala. Sai da na idar na ɗauko wayata, duk da ba ni da tabbacin za ta ɗauka, amma haka na kira ta, don na faɗa mata rainin hankalin da Alhaji ya min. Dama tana ta tausata a kan kar na tafi, na dage a kan sai na tafi ƙasarmu na huta. Bugu ɗaya ta ɗauka tana, "Lafiya dai ko? Har gabana ya faɗi da na ga kiranki a irin wannan lokacin." Cikin ɓacin ran da ya ƙara taso min da na tuna yacce muka kwashe da Alhaji, na hau ba wa Maman Hanan labarin abin da ya faru. Ba abin da na rage, na ƙara da, da a ce ban je fat ɗin Hafsa ba da haka zai ci gaba da jingine ni, ya ma manta yana da ni. Tsabar rainin hankali sai da ya gan ni wai zai rungume ni, wai har da baya fatan wani abu ya raba mu. Kin san Allah sai na tafi, don a yanzu wani irin haushinsa ne ya ƙara rufe ni. A'a, kar ki yi haka Rashiƙa, ba kya tunanin asirin da aka masa ne ya karye? Haba Maman Hanan, tuntuni bai karye ba sai da ya gan ni. Wallahi ban yarda asiri aka masa ba Maman Hanan, wulaƙanta ni kawai ya so yi. Kar ki rantse Rashiƙa, haka kawai ba zai juya miki baya ba. Ni na yarda asiri aka masa. Ƙila ganin da ya miki ya karya asirin, don idan kika lura tun da ya juya miki baya ba ku taɓa haɗuwa ba sai yau. Don Allah kar ki tafi Rashiƙa. A wannan lokacin kamata ya yi ki gode wa Allah da ya dawo hayyacinsa, da tsabar kewarki da ya yi har ya manta matarsa na wajen, ya rungume ki. Ki yi haƙuri ki rungumi mijinki. Hmm, Maman Hanan kenan. Zan haƙura amma wallahi ba yanzu zan sauko ba, sai ya gane kurensa ya gane muhimmancina. Daga haka na kashe wayata don na san wa'azi za ta rinƙa min. Na riga da na biya mana flight ɗin zuwa Abuja a daren jiya. Ƙarfe 8 jirginmu zai tashi. Wajen 7 na gama shiryawa ni da su Imrana. Addu'a kawai nake akan Allah ya sa kar Alhaji ya zo ya yi tunanin hana mu tafiya. Sai dai har direba ya fita da mota ɗaya da ya saka akwatinmu a ciki ba mu ga alamar kowa ba. Muna hawa ni da yarana muka yi hanyar iyafot, kamar mu kaɗai ake jira, don muna zuwa jirginmu ya tashi zuwa Abuja. Anty Ama. A cikin bacci ta ji ana buga ƙofarta kamar za a ɓalla. A firgice ta buɗe idonta a daidai lokacin da wayarta da ke gefen gadon ya ci gaba da ringin. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi da ta ga Kubura ke kiranta a sanyin safiyar nan, ga ƙofarta da har lokacin ake ta bugawa. Da wayarta ta kwana tana ta dubawa ta ga ko za ta ga tes ɗin Iro a kan ya aika Kishatu barzahu, sai dai shiru ba ta ga kiransa ba.
Zuciyarta cike take da fargaba, don ta kasa samun natsuwa, ba ta san mai Kishatu ta taka ta ɗiba mata kwana 3 ba, har wajen bokanta ta je a kan ya ƙara kulle mata bakin Kishatu, kar ma ta samu bakin yi wa wani magana, har Iro ya samu aiwatar da aikinsa.